To yanzu a gaba za mu ji inda Allah Maɗaukakin Sarki ya magana akan matakai na tarihi na yanayin Banu Isra'ila, da abin da ya faru da su a baya, da abin da yake faruwa da su a yau, da ma abin da zai faru ga Banu Isra'ila a gobe. Kuma in dai kana bibiyar Alƙur'ani, kuma har Allah ya baka tsawon rai, duk abin da Allah ya faɗa wallahi sai ka gani. Duk abin da Banu Isra'ila suke yi, Allah ya faɗa cewa za su yi, ba su ma gama ba. In kuka ji wannan ayoyin za mu gane akwai ma sauran ta'addancin da za su ƙara fiye da duk abin da suke yi yanzu. Amma ƙarshen tika-tika-tik, akwai lokacin da zai ƙare, wanda lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauki mataki na ƙarshe a kansu. To amma a yanzu ya kamata mu ji wai me yasa Banu Isra'ila suke wannan tsiyar a duniya? Sannan su wane ne waɗannan Banu Isra'ila? Banu Isra'ila farkon tarihinsu ya faro ne daga me yasa ake ce musu Banu Isra'ila. Banu a Larabci shine ‘'ya'yan, Isra'ila sunan wani ne. Shine Annabi Yaqubu alaihi salam, ɗan Annabi Ishaq alaihi salam, jikan Annabi Ibrahimu alaihi salam. Shine sunansa Yaqub, laƙabinsa Isra'il. Ma'anar Isra'il da harshen da yarensu na Ibraniyanci da Larabci shine Abdullahi. Isra shine Abdu, Il shine Allah. Da haka Isra'il yana nufi bawan Allah, kamar yadda zaka ce Abdullah. Asalin tushen labarin Banu Isra'ila ya samo asali tun daga kan Annabi Ibrahim, tun da shine uban duk duniya a yanzu, kuma shine uban dukkan annabawa. Annabi Ibrahimu alaihi salam an haife shi ne a Babil, wanda ake ce Babylon. Wani yanki ne a ƙasar Iraki wanda yanzu babu ƙasar. Wata ƙasa ce wanda a da ta taɓa zama empire, kuma ta taɓa zama super power a duniya. Annabi Ibrahimu alaihi salam an haife shi a garin, ya tashi kuma a ƙasar Iraki, amma galibin rayuwarsa ya yi ne a nan yankin na ƙasar Iraki, tsakanin wannan wurin da yankunan da yanzu ake ce Kufa. Duk abin da ka ji a cikin Alƙur'ani an faɗa na gwagwarmaya tsakaninsa da babansa da mutanensa, ya yi ne a wannan wurin a Iraki. To har zuwa lokacin da mutanen suka ce za su ƙona shi, da aka jefa shi a wuta, Allah ya tserar da shi. To sai Allah ya masa umarnin ya yi hijira, waɗannan mutane ba za su yi imani ba, ba su da amfani. To shine ya ce wa inni muhajirun ila rabbi innahu sayahdin. Sai ce zai yi hijira zuwa ga inda Ubangijinsa ya umarce shi. To yana da abokin ɗan uwansa, wanda abokinsa na da'awa shine Annabi Lut alaihi salam, wanda shi kuma an tura shi can wani yankin, wani ɓangare na Sham. A can ya je ya yi fama da waɗansu mutanen. To su ma da aka halaka su, kaga shi kuma ai an tserar da shi. An ce da shi lanunajjiyannaka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min, kai zaka tsira da kai da iyalanka banda matarka. Annabi Ibrahimu zai tsira, to sai ya haɗa ɗan uwansa Annabi Lut da matarsa Sara, sai suka bar wannan yankin. Sai Allah ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai muka haɗa su da shi da Lut, sun gama aikin su na da'awa, sun cika assignment inda Allah ya ɗora musu, yanzu za su tafi inda za su je su nutsu su bauta wa Allah su da iyalansu. To sai suka koma ƙasar Sham, ita ce da Allah ya ce barakna fiha, ƙasar da Allah ya wa albarka. In ba ku manta ba, a Sham ɗin nan ne da aka yi Isra'i, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Wannan albarkar duk yana nufi a ƙasar Sham. Ƙasar Sham shine ƙasar da take haɗe da ƙasashe a yanzu da suka haɗa da ƙasar Siriya, da ƙasar Jordan, da ƙasar Falasɗin, da ƙasar Isra'ila ta yanzu, wannan ƙasa ta ƙaryar. Duka wannan in ka haɗa shi ake ce masa Sham a wancan lokacin. To amma wancan lokacin babu waɗannan ƙasashen na yanzu. Ba wata Siriya, ba wata Jordan, ba wata Falasɗin, dukkansu babu. Lokacin ana Kiran yankin ƙasan ana ce masa Ardul Kan'an, wato ƙasar Kan'an. Ita ma kamar yadda Babylon ta ɓace yanzu sai tarihinta, haka shi ma Kan'an yanzu ta ɓace babu ita sai tarihinta. To sai koma sai je zauna a yankin, sai ci gaba da ibadarsa, sai samu nutsuwa. To amma duk shekarunsa na gwagwarmayan nan, kamar yadda wasu cikin malaman tarihi suka ce, ya yi wannan hijira ya tafi lokaci yana shekara 55 da shi da matarsa. Suka je suka yi ta zama har sai da ya tsufa ya kai kusan shekara 100 bai haihu ba. To sai matarsa Sarah sai ta ce mishi, tunda Allah bai ba mu ɗa ba, kuma kana son ɗa, muwa muna da buƙatar ɗa, ga baiwa ta Hajar wadda aka ban kyauta, ka yi saɗaka da ita ko Allah zai samu ɗa, tunda ni bakarariya ce, ni bana haihuwa, ita ta yiwu tana da ƙwan haihuwa sai a samu ɗa. Annabi Ibrahim ya karɓa, sai Allah ya sa ta yi ciki, sai ta samu, sai ta haihu. To sai Allah ya sa ya ɗauke ta da ita da ɗan, sunansa Ismail. Sai Allah ya ce ya mai da su can Hijaz, shine ƙasar Makka, wanda shi kuma labarinsa muka yi a cikin Suratul Baqara da kuma cikin Suratul Ibrahim. Sai je ajiye su a can, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar. To da ya ajiye su sai ya dawo. Wannan ƙoƙari da ita ta yi sai sa Allah ya mata tukuicin, ita ma sai ya aiko mala'ika, basharnaha bi Ishaq. Zaka ce ke ma albishirinki, ke ma zaki haihu, zaki haifi yaro, sunan ɗanki Ishaq. Kuma bayan kin haihu zaki yi tsawon kwana har ɗankin ma ya girma, shi ma ya haihu. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, zaki jika sunansa Yaqub. Wannan Yaqub din shine Isra'il ɗin. Na fata ana fahimta. To kuma hakan aka yadda Allah ya ce. Haka ta haifi Ishaq, Ishaq kuma ya haifi Yaqub, Yaqub shi kuma sai ya haifi ‘'ya'ya guda 12. ‘'Ya'ya guda 12 nan su ne waɗanda su kuma muka yi tarihinsu a suratu Yusuf alaihi salam, wanda daga cikinsu ne akwai Annabi Yusuf. Laƙar kana fi Yusufa wa ikhwatihi, shi da ‘'yan uwansa su 11, in ka haɗa sun zama 12. Waɗannan ‘'ya'yan Yaqub, wanda shi kuma Yaqub shine Isra'ila, sun zama Banu Isra'ila, ‘'ya'yan Isra'ila kenan.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.